Congratulations, Vinicius Jr. Daga ƙarshe dai an zaɓi ɗan wasa Vinicius Jr a matsayin wanda ya lashe kyautar Best FIFA Award, wata ko Best Player na wannan shekara ta 2024. A yanda wannan kyauta ta tabbata ne dangane da ruwan ƙuri'u da ake kaɗawa. Ta ɓangaren ɗan wasa Vinicius Jr, da mu iya cewa ya samu ƙuri'u daga manya-manyan 'yan wasa kamar haka. Kamar ɗan wasa Virgil van Dijk, Muhammad Salah, James Rodriguez, Luka Modric, Toni Kroos da kuma ɗan wasa Martin Odegaard da kuma ɗan wasa Alphonso Davies da kuma sauran wasu manya-manyan 'yan wasa. Tabbas su suka zaɓi wannan ɗan wasa. Daga ɓangaren ɗan wasa Rodri, za mu iya cewa Harry Kane, Joshua Kimmich, Bernardo Silva da Robert Lewandowski tabbas su suka zaɓi ɗan wasa Rodri a matsayin wanda zai lashe wannan kyauta. Ɗan wasa Lionel Messi ya bayyana ra'ayinsa inda ya tabbatar da cewa babu wanda zai lashe wannan kyauta kamar yadda ya tsara. Ya ce na farko ɗan wasa Lamine Yamal, sai ɗan wasa Kylian Mbappe, sai kuma ɗan wasa Vinicius Jr. a ra'ayinsa da ya bayyana. Ta wani fannin, dole a jinjina ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Dalili ko shine a jadawalin 'yan wasa guda 11 da aka fitar a wannan al'amari na Best FIFA Award, ta tabbata cewa 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a cikin 11, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta sami 'yan wasa guda biyar. Tabɗijan. Da farko dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta mallaki ɗan wasa Vinicius Jr, sai ɗan wasa Jude Bellingham, sai ɗan wasa Antonio Rudiger, sai ɗan wasa kuma Carvajal, sai kuma ɗan wasa Toni Kroos. Wata ko dole a jinjina ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wata ko Lamine Yamal, a cikin wayannan manya-manyan 'yan wasa da FIFA ta fitar, a ce kana ciki, ɗan shekara 17, imagine ku gani. An tambayi Lamine Yamal dangane da wai shin wani defender ne fa baka wahala? Ya ce ba dan Araujo a Barcelona yake ba, zan iya cewa Araujo, amma fa yanzu defender da yake bani wahala shine Mendy daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Za mu iya cewa Lusail Stadium wanda aka fafata World Cup Final na shekarar 2022. A yanzu haka ɗan wasa Kylian Mbappe ya dawo karo na biyu a inda za a fafata final tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Pachuca. A inda idan ba za mu manta ba, a filin Lusail Stadium ɗan wasa Kylian Mbappe ya samu nasarar yin hat-trick. An tambayi Ruben Amorim, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester, akan batun wai shin Garnacho da Rashford za su samu dama buga wasan gaba, a inda ya bayyana cewa me zai hana in dai sun yi abin arziki a training. Gaskiya fa za mu iya cewa fa akwai lauje cikin naɗi dangane da zamantakewar waɗannan 'yan wasa da kuma mai horarwa Ruben Amorim. Washin me ke faruwa ne?